أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وآله الطيبين الطاهرين. وبعد، yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko muna daɗa jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu rayuwa da lafiya muka sake riskar wayannan kwanuka masu albarka, wato kwanukan da aka haifi ɗaya daga cikin limaman shari'a, wato imami na takwas, Imamu Ali ibn Musa Ar-Rida alaihi salam. To lalle kamar yadda mai gabatarwa ya yi bayani, su wayannan limaman shari'a ɗin wajibi ne kowa ya san su, kuma sanin nan nasu ba wai ya taƙaita ga mutum ba, hatta aljanu da mala'iku da dukkanin halittu baki ɗaya wajibi ne su san wayannan limaman shari'a ɗin. Dangane da mutane, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: man mata walam ya'rif imamu zamanihi mata mitatal jahiliya. Duk wanda ya zo ya rayu a duniya sai bai san wane ne imamin zamaninsa ba, to ya yi mutuwar jahiliya. Aka ce me ake nufi da mutuwar jahiliya? Aka ce shine mutum ya ɓata fil kufri wa dalal, wato mutum ya mutu a cikin kafirci da ɓata. Saboda haka imaman nan su 12 bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wajibi ne kowa isan su kuma kowa ya sauke haƙƙinsu. Kamar yadda muka sani cewa shi Imamu Ali Ar-Rida wanda muka zauna a kansa a yau, shine kamar yadda muka sani, wato ƙarshen mahaifinsa shine Imam Ali alaihi salam. Imam Ali kuma mahaifin Imamul Hassan. Imamul Hassan shine imami na biyu, Imamul Hussein shine imami na uku, Imamu Aliyu Zainul Abidina shine imami na huɗu, Muhammadul Bakir shine imami na biyar, lokacin da Ja'faru Sadiq alaihi salam ya zama imami na shida. Kuma shi Imamu Ja'faru Sadiq shine mahaifin Imamu Musa Al-Kazim, wato imami na bakwai kenan. Shi kuma imami na bakwai Musa Al-Kazim mahaifin Imamu Ali Ar-Rida alaihi salam. Wanda waɗannan imaman wajibi ne kowa isan su kuma kowa isan irin ayyukansu. An fuskanta ai. A taƙaice zan yi magana akan abubuwa guda uku kafin malam ya zo ya karkare mana. Abu na farko, ɗan wani abu kaɗan daga cikin wato tarih na haihuwarsa. Abu na biyu kuma shine shi Imamu Rida alaihi salam wanne irin aiki ya yi a duniya. Yanzu misali idan na zo na tambaye ka da nan da nan na ce Imamul Husaini alaihi salam wanne irin aiki ya yi, kowa zai faɗa mana ga irin aikin da Imamul Husaini ya ko. Sannan idan aka tambaye ka Imamu Hassan alaihi salam wanne irin aiki ya yi, za ka ce mana aikinsa shine kaza da kaza da kaza. Sannan Imam Ali alaihi salam shi kuma wanne irin aiki ya yi. To haka nan kowanne imami ayyukansa suna bambanta da aikin da wannan ya yi, amma kuma dukkanin ayyukan nasu manufarsu ɗaya kuma hadafinsu ɗaya. An fuskanta ai. To kamar yadda muka sani cewa shi Imamu Rida alaihi salam shi sunansa Imam Ali Ar-Rida, kuma shine imami na takwas, kuma yana da laƙaba da dama. Daga cikinsu shine wanda ake ce masa Ar-Rida, wato ana ce masa As-Sabir, sannan ana ce masa Ar-Radi, ana ce masa Al-Fadil, ana ce masa Al-Wafi. Duk wannan laƙabin Imamu Rida ne alaihi salam. Sannan kuma alkunyarsa shine Abal Hassan, shine Imamu Rida ana ce masa Abal Hassan a alkunyarsa. Kamar yadda muka sani cewa mahaifinsa shine imami na bakwai Musa Al-Kazim, an gane ko? Sannan kuma mahaifiyarsa ita ce wannan Najma, Wanda alkunyarta ana ce mata Ummu Banina, ita ce mahaifiyar Imamu Rida alaihi salam. An samu bambancin ruwaya dangane da 'ya'yansa. Wata ruwayan ta ce Imamu Rida ɗansa ɗaya shine a Muhammadu Jawad. Wata ruwayar kuma ta ce a'a, yana da wani ɗan bayan shi. To amma dai ala ayi halin, kuma kamar yadda aka sani cewa Imamu Rida alaihi salam ya rayu tare da mahaifinsa tsawon, an haife shi wato a shekara ta 148 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Sannan kuma ya rayu da mahaifinsa har tsawon shekara 24, Imamu Rida alaihi salatu wassalam. Wannan kenan dangane da abin da ya shafi kaɗan daga cikin haihuwarsa. Sannan abu na biyu, dama na ce abubuwa uku kawai zan yi magana a kai. Abu na biyu shine, idan aka zauna zama irin wannan, abin da ya fi komai natija shine ka san shi wannan imamin da ka zauna a kansa, wanne irin daga cikin ayyukansa, wa'anne irin muhimmai daga cikin ayyukansa ya kasance. Kamar yadda muka sani cewa al-Imamul Husaini alaihi salam mun san irin ayyukansa, Imam Ali mun san irin ayyukansa, hakanan shi kansa Imamu Ali Zainul Abidina an san irin abubuwan da yi, hakanan Imamul Baqir, Ja'faru Sadiq, duk mun san an karanta irin ayyukan da suka yi da kuma irin darussan da ya kamata a koya a cikin ayyukansu. To shi Imamu Rida alaihi salam yana da abubuwa da dama, babi babi, wanda yake da muhimmanci mu san su sosai. To amma babban muhimmin aiki na Imamu Rida alaihi salam daga cikin ayyukansa shine tunkuɗin shubuhat na azzalumai na sarakuna, waɗanda wannan shubahar sun gaje ta daga manya-manyan Yahudawa. Yanzu idan Bayahudi yana so zai zo kan ga wasu abubuwa guda 10 a jere, to sai ya zama hadafinsa wancan na ƙarshen, wayannan duk ba su yake nufi ba, amma wancan na ƙarshen shi yake so ya kai ga gaci, ya cimma hadafinsa akan na ƙarshen. To zai fara da na ɗaya ne, zai jefo maka shubha akan na ɗaya, sai ya ga ya za a tunkuɗe ta. Idan ya ci nasara sai ya gaba, idan ya ƙara cin nasara sai ya gaba, har ya zo kan wannan. Idan ba mu manta ba, abin da ya faru da Najran, Yahudun Najran, me ya faru wanda ta kai da har Allah maɗaukakin sarki ya saukar da aya cewa faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-haqqi fa qul ta'alu nad'u abana ana wa abana'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi menene 'alal kazibin. Ai kaga ba kan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kai dare suka taho ba, ko ba kan Annabi Isa alaihi salam suka taho direct ba. Sun fara cewa wane ne, tambayoyi suke manzon Allah, wane ne baban Annabi Musa? Sai manzon Allah ya ce Imran. Kaga ba fashi suke nufi ba. Wane ne baban wane? Sai manzon Allah ya ce wane. Wane ne baban wane? Sai ce wane. Amma sai suka ce wane kuma baban Annabi Isa? Kaga dama target ɗin suwa Annabi Isa. An gane ai. Saboda haka shine sai Allah ya saukar da aya, inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. An fuskanta ai. To saboda haka har ta kai da dai aka yi wannan batun maganar mubahala. To hakanan su ma sarakuna na Abbasiyawa, waɗanda su uku kowanne Imamu Rida alaihi salam ya yi zamani da shi, amma dai na ƙarshe shine Ma'amun. An fuskanta ai. Yana jefo wa mutane shubuhohi akan addini, wanda daga cikin shubuhohin da yake jefowa har akan annabawa. Abin da yake nufi shine akwai gurin da yake so ya zo akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka daga cikin shubuhohin da Ma'amun yake kawowa shine wata rana yana tambayar Imamu Rida alaihi salam, yana cewa da shi, ya kai ɗan manzon Allah, me za ka ce dangane da faɗin Allah maɗaukakin sarki a Alƙur'ani, falamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilaik qala lan tarani? Me za ka ce dangane da wannan ayar?
Shi fa Sarki Ma'amun yake gaya wa Imamu Rida, daga cikin ƙalubalen da yake masa shine yana so ya ce da shi Annabi Musa ba shi da tauhidi ne, bai san cewa ba zai taɓa iwa a ga Allah ba, yake cewa Allah yana so ya ga Allah. Kaga kenan abin da shubhar da Ma'amun yake so ya gaya wa mutane shine Annabi Isa, Annabi Musa alaihi salam bai da tauhidi. Yanzu kaga babban aiki ne na imami ma'asumi Imamu Rida ya tunkuɗe wa al'umma wannan shubhar, saboda shi Ma'amuni idan zai kawo shubha yana yin ta ne a gaban mutane da malamai da mutane don ya jefa wa mutane shubha. Saboda haka yana so ya nuna wa duniya cewa Annabi Musa ba shi da tauhidi ne, shi isa ya ce yana so ya ga Allah, bai san cewar Allah ba za a gan shi ba. Shi Allah la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar, bai san haka ba. Saboda haka sai Imamu Rida alaihi salam yake cewa da shi ba haka bane, bari in yi maka bayani. Kuma a wannan gurin akwai manyan malamai, akwai masana, akwai mutane. A yayin da aka ƙyale Ma'amun da wannan, kowa zai tashi akan Annabi Musa ba shi da me, bai da tauhidi. Sai yake masa bayani dalla dalla, yake gaya masa cewa Annabi Musa alaihi salam, lokacin Imamu Rida yake gaya masa cewa shi Annabi Musa alaihi salam lokacin da Allah ya gana da shi, ya munajati da shi, ya magana da shi, sai ya zo ya samu mutanensa, sai yake gaya musu cewa Allah ya gana da ni kuma na yi magana da Allah. An fuskanta ai. Saboda haka sai mutanen Annabi Musa alaihi salam sai suka ce ba za mu imani da kai ba har sai mu ma mun ji abin da ka ji, mu ma sai mun ji maganar Allah ɗin kamar yadda ka ji, ba za mu imani da kai ba, ba za mu taɓa, lan nu'mina laka hatta nastami'u kalamuhu kama sami'ta, ba za mu taɓa yin imani da kai ba har sai mun ji maganar Allah ɗin kamar yadda kai ma ka ji. To a wannan lokacin ne sai Annabi Musa alaihi salam, in ji Imamu Rida alaihi salam ko, sai ya zaɓi mutum 70 ya fita da su zuwa wannan dutsen na wato Ɗuri Sina. An gane ko? Saboda haka sai ya samu mutum 70 a cikinsu. To da suka fita wajen wannan dutsen, shikenan sai Imamu Rida alaihi salam sai yi addu'a, sai ya roki Allah cewar Allah ya yi magana da shi. Kuma idan ya yi magana da shi ɗin nan, yana roƙon su ma waɗannan mutanen da suke tare da su mutum 70 ɗin nan su ma su ji wannan magana. Saboda haka sai Allah ya amsa wa Imamu, ya amsa wa Annabi Musa alaihi salam. To saboda haka bayan Allah maɗaukakin sarki ya amsa wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, an fuskanta ko? Saboda haka sai magana da Allah ya yi magana, sai zama mutanen nan suna jin magana, kira ta kowanne ɓangare, ta sama kira, ta ƙasa, ta gefe, ta ko'ina kira, ya zama sun ji. Ya kamata su imani ko bai kamata su imani ba? To shine bayan wannan sai suka ce su fa har wala yau lan nu'mina laka hatta nara Allah jahratan, ba kuma za mu yi imani da kai ba tunda yanzu dai mun ji, dan haka yanzu ba za mu yi imani ba har sai mun gan shi. Annabi Musa ya ce kar ku ƙara tambayar wannan, wannan abu ne mustahili, ba zai taɓa iwa a ga Allah ba, ku daina wannan maganar. Saboda haka ba su daina ba, ba su daina ba, suka matsa wa Annabi Musa alaihi salam. Saboda haka shine Allah ya yi wa Annabi Musa wahayi, ya ce ka tambaye su, ka tambaye ni abin da suke cewa, ba zan kama ka da wautarsu ba. To shine Annabi Musa alaihi salam sai ya wannan maganar a gaban mutane, sai ya zama mutane wadihan sun gane wannan ƙadiyar, sai kuwa ce na gaskiya ne, haka ne. To wannan kenan dangane da daga cikin wannan shubha ɗin. To daga cikin wato ainihin abubuwan da Imamu Rida alaihi salam ya yi, shi ma Ma'amun yakan jefo shubha akan wato nuna cewar iyalan gidan manzon Allah darajarsu bata kai ba, ko kuma a'a idan ma suna da wani ɓangare na daraja to wani ma yana da wannan darajar, don haka kana da shi ina da shi, don haka ba wani fifiko. To duk irin waɗannan ayyukan Imamu Rida alaihi salatu wassalam ya tunkuɗe irin waɗannan shubuhohi ɗin, kuma a bisa asasi na Alƙur'ani mai girma.
Misali, wata rana ya taɓa yi musu wannan tahaddi cewa menene yake cewa? Imamu Rida alaihi salam yake cewa, me zaka ce dangane da faɗin Allah maɗaukakin sarki, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima? Allahumma salli ala Muhammad. Ya ce wannan abin da ya faru shine lokacin da wannan ayar ta sauka, lokacin da wannan ayar ta sauka, mutane sun zo sun samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka ce, ya Rasulallahi, mun san yadda za mu yi maka sallama taslimi, amma ba mu san yadda za mu yi maka salati ba. Saboda haka shine manzon Allah yake cewa idan za ku yi salati ku ce, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. An fuskanta ai? Kaga kenan wannan salatin shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koya wa mutane, kuma bisa ittifaƙin duk duniya. Shi yasa ma Imamu Rida alaihi salatu wassalam sai ya kalli malamai daga cikin mutanen da suke cikin wannan mahalli din na shi wannan sarkin da ake magana a kansa, yake cewa da su, a cikin ku akwai wani mutum da ya taɓa yin mu'amala da wasu mutane da suke da saɓani akan wannan hadisin na cewa manzon Allah ya koya wa mutane salati da kansa, na cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid? Akwai wanda yake da saɓani? Malamai wa'anda Ma'amun ya yarda da su, su ne suka ce duk duniyan nan babu wani mutum da ya taɓa haɗuwa da saɓani akan wannan, ba wanda ya taɓa saɓani akan wannan. An fuskanta ai? Saboda haka to nan take dama na gaya muku cewa shi wannan mutumin sarki Ma'amun shi fitacce ne wajen jefo shubha, wajen ɓata addini da ɓata darajar mai daraja. Na kawo mana misali ɗaya ne akan Annabi Musa saboda babu lokaci, sai kuma akan batun maganar iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Me ya ce? Sai ya ce ai wannan abun tunda ya zama wannan sanannen abu ne, ba shi da saɓani. Lokacin da wannan ayar ta sauka, manzon Allah ya koya wa mutane yadda ake salati. Kar ka manta fa, sarki Ma'amun da kansa ya yarda cewar ga yadda Annabi Muhammad ya koya mutane salati. Shi yasa malam ka gane addini ba cewa ake in za a yi wa manzon Allah salati a ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, kuskure ne, ba haka manzon Allah ya koya ba. Allahumma salli ala Muhammadin, sai ya ce wa ali Muhammad. Idan ka lura ƙarshen ƙarin bayani ne, sai ya ce kama sallaita ko wa barakta ala Ibrahima, ka gani, har zuwa innaka Hamidum Majid ko. Saboda haka to sai ya zama manzon Allah tunda shine malamin addini kuma ga yanda i koya maka addini, sai ya zama kuma ba haka kake yi ba, ba zai zama abin karɓa ba. Saboda haka kuma hadisi ne wanda babu saɓani a cikinsa. Gashi sarki Ma'amun ma, idan ƙiyayyar Ahlul Baiti alaihi salam kake ji, to sarki Ma'amun ya fika. Ya ce ba saɓani, ya ce ka kawo mana wata ƙabiyar wacce tafi wannan bayyana, ka kawo mana wacce tafi wannan bayyana, ka kawo mana wacce tafi wannan bayyana. To Imamu Rida alaihi salam sai ya ce bari na yi muku tambaya. Imamu Rida alaihi salam sai ya ce ku bani labarin faɗin Allah maɗaukakin sarki Alƙur'ani da Allah yake cewa Yasin wal Qur'anil Hakim. Sai ya ce da Allah ya ce Yasin wal Qur'anil Hakim, me Allah yake nufi da faɗinsa Yasin ɗin? Ku malamai ne, wa'yannan da suke zaune a gurin nan fadan nan ta Mamun sun san ku malamai ne masana. Ko shi ma sarkin ya san ku masana ne, su ma mutanen sun san ku masana ne, to ku mun bayani me ake nufi da ƙaulul Yasin. Gabaki ɗayansu malaman faƙalar ulama sai suka ce abin da ake nufi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ce manzon Allah ake nufi. Kaga ya nuna musu ƙwarewa da kuma cewa shi cikakken ma'asumi ne. An fuskanta ai? Kaga sai bai tafi kai tsaye kan inda yake so zai je ba.
Ya yi musu tambaya, yanzu sun dai yadda, kowa ya yarda cewa tunda shi Mamun yanzu abin da yake cewa shine a kawo masa wata falala ta iyalan gidan manzon Allah wacce ta fi wannan bayyana, tunda wannan a gurin kowa ce, to a kawo wata a nassin Alƙur'ani kuma wacce ta fi wannan bayyana. To yayin da suka tabbatar masa da cewa Allah yana nufin Yasin, Allah yana nufin manzon Allah, to shine sai Imamu Rida yake cewa ai to Allah maɗaukakin sarki ya bewa iyalan manzon Allah falala da matsayi wanda bai bewa iyalan kowa ba a duk duniyar nan. Saboda me? Ya ce Allah subhanahu wa ta'ala bai taɓa yin sallama ga iyalan kowa ba, annabawa Allah yake wa. Ya ba shi misali, ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce a Alƙur'ani: salamun ala Nuhin fil alamin, salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun. Amma Allah bai taɓa cewa salamun ala ali Nuhin ba, walam yaqul salamun ala ali Ibrahim, walam yaqul salamun ala ali Musa wa Haruna ba. Allah duk bai faɗi wannan ba. Imamu Rida ya ce walakinnahu subhanahu wa ta'ala sallama ala ali Muhammad faqat, faqala salamun ala ali Yasin. Ce salamun ala ali Yasin. Saboda haka yanzu akwai wani mutum a cikin halitta baki ɗaya wanda Allah ya cewa salamun ala alihi? Sai ali Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Irin wancan matsayin da Allah yake faɗa wa annabawa, to su ya faɗa wa iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka sai ya zama a biya zama wabihan. To a gurguje shi ma nan gurin zan takaita, ya kawo ƙarin bayani da dama akan wannan. Sai nukuɗa ta uku wadda nake so zan yi magana a kanta. Nukuɗa ta uku shine idan imami ma'asumi yana isar da saƙo, to yanzu akwai wani abu da Allah yake, shine mu'jiza. Mu'jiza, ita mu'jiza wato wani abu ne wanda yake zuwa bisa kariƙul ada, abin da ba zai taɓa iya ba. In duk duniya ta haɗu, to babu wanda zai iya zuwa da wannan abun in ba wannan annabin ba ko kuma imami masumi. To saboda haka Imamu Rida alaihi salatu wassalam, shi ma Allah ta'ala ya masa wannan, yana da mu'jiza a gurare daban-daban. Amma a gurguje bari mu karanta guda biyu ko uku. Wata rana wani mutum daga Hind sai ya samu labarin cewa akwai hujjar Allah a Madina. Akwai hujjar Allah a Madina. Yayin da wannan mutumin ya samu labari cewa akwai hujjar Allah a Madina, shikenan sai tafi Madinan. Lokacin da ya je Madina, aka nuna masa gidan Imamu Rida alaihi salatu wassalam. Saboda haka da suka haɗu da Imamu Rida, shi wannan mutumin fa bai iya Larabci ba, shi kuma Imamu Rida yana yin magana ne da Larabci. Wannan nukuɗar tana ƙara tabbatar mana da cewa su fa imamai, wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Yare shai ne ko ba shai ba? Shai ne. Saboda haka mutumin shi kwata-kwata bai san yadda ake furta kalmar ƙala ba, ya zo yana neman hujjar Allah a bayan ƙasa. Saboda haka shi ya zo suka haɗu da Imamu Rida. Lokacin da ya zo wajen Imamu Rida, kawai tunda bai san yadda zai ba, sai ya gaishe da Imamu Rida da yarensa na Hind. Kawai sai Imamu Rida ya amsa masa da yarensa. Kamar yanzu misali kai ne Bahaushe, sai wani mutum ya zo maka ya ce maka barka da asuba. Ka gani, ya zo da yarensa, sai ya gaishe da Imamu Rida da yarensa, tunda bai iya ba, sai Imamu Rida ya mayar masa da yarensa. Saboda haka jin cewar Imamu Ali Rida alaihi salam ya iya wannan yaren, mutumin sai ya saki jikinsa kawai, sai ya kama yi wa Imamu Rida magana da yarensa. Shi ma Imamu Rida sai ya ci gaba da yi masa magana shi ma da yarensa ɗin nan dai. Hankalinsa ya kwanta, ya masa tambayoyi da bayanai, ya masa tambayoyi da bayanai, duk ya gamsu.
Yake ce masa, na samu labari cewa a Madina akwai hujjar Allah, shine na zo nemi hujjar Allah. Sai Imamu ya ce, ana huwa, ni ne wannan hujjar Allah ɗin. Bayan ya bashi amsoshi, daga ƙarshe da yake so zai tafi, sai yake cewa ina so kai min addu'a, ban iya larabci ba, ina so kai min addu'a in iya harshen larabci. Saboda haka Imamu Rida sai ya ɗauki hannunsa mai albarka kawai sai ya taɓa leɓen mutumin nan, kawai taɓa leɓensa kawai yayi, sai ga mutum ya zama wato yana zubo da lugatul arabiyya. Kai ka ce tun da yake ma bai san wani yare ba in ba yaren larabci ba. Wannan abun ba ƙaramin mu'ujiza ba ne. Wannan abun ba ƙaramin mu'ujiza ba ne. Ba ƙaramin mu'ujiza ba ne. Duk duniya ina ganin duk iya yarenka, idan turanci ka iya, duk iya turancinka baka isa ba saboda tsabar iya koyarwarka kawai ka shafa leɓen mutum ya iya turanci, ko akwai? To Imamu Rida kawai leɓarsa kawai ya taɓa, kawai sai gashi ya zama inda kasancin da yake a cikin Larabawa aka haife shi. Mu'jiza kenan. Saboda haka wata rana wani mutum daga cikin 'ya'yan Ansar, ka san 'ya'yan Ansar dan sun zo maka da wani athar na manzon Allah kar kai mamaki ko? In na ce Ansar, mutanen Madina, sai ya zo wa Imamu Rida alaihi salam, yi mana shiru. Sai ya zo wa Imamu Rida alaihi salam, sai yake cewa da shi, ya ɗan manzon Allah, na zo maka da wata tsaraba wadda babu wani mutum a duniyan nan da ya taɓa zuwa maka da wannan tsarabar. Sai Imamu Rida ce, to wacce irin tsaraba ce wannan? Saboda haka sai mutumin nan sai ya buɗe wata akwatu. Da ya buɗe wannan akwatin, saboda haka sai ya fito da wasu gashi guda bakwai. Da ya fito da wayannan gashinan guda bakwai, sai yake cewa wannan gashin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Imamu Rida ya karɓe su. Da ya karɓe su sai ya ware guda uku, an gane ko? Sai ware guda huɗu. Sai ce wayannan guda hudun min sha'ar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, wayannan guda hudun daga cikin gashin manzon Allah ne, wayannan guda uku kuma ba gashin manzon Allah ba ne. Yanzu kai ka duba fa ka gani, yanzu kai ko gashin ɗanka aka gauraya da naka, in dai ba na ɗayan ya fara furfura ba. Eh, amma Imamu Rida ya ware guda huɗu, ya ce su ne gashin manzan Allah, wa'annan guda ukun kuma ba gashin annabi ba ne. Sai shi wannan mutumin a cikin zuciyarsa ba fitowa ya a waje ba, a zuciyarsa sai shakku ya kama shi. To shi ko imami, wa kulla shay'in ahsaynahu fi me imamin mubin. Shakka menene shi? Shay ko shakka ai shi ma wani abu ne. To ko a cikin zuciyarka kai shakka, imami kawai kallon ka yake, ya sani. Shi yasa ya san wanda zai imani, ya san wanda ba zai imani ba, ya san ɗan wuta, ya san ɗan aljanna, ya san kaza, ya san komai. Haka Allah shine hujjar Allah ai. Saboda haka sai Imamu Rida alaihi salam sai nufin ya cire wa wannan mutumin shubha. An gane ai. Saboda haka sai ya ce a ɗauko, a ɗebo wuta kawai ko a kunna wuta. Ana kunna wuta, sai Imamu Rida ya ɗauko wa'yancan guda ukun sai ya sa su a wutar, sai rakaka sai suka ƙone. Bayan sun ƙone, tabbatar ba sa nan sun ƙone, sai ya sake ɗebo guda hudun da ya ce su ne gashin manzon Allah, ya ɗebo su sai ya zuba su a ciki, kawai sai wani ƙyalli suke yi da ƙara kyau. Ka gani ko? Saboda haka sai wannan mutumin sai shakku ya fita daga cikin zuciyarsa, sai shakku ya fita daga cikin zuciyarsa. Saboda haka sai ya yi imani akan cewa lallai Imamu Rida, ya yi farin ciki, ya yi imani akan cewa lallai Imamu Rida imami ne ma'asumi kuma ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. An fuskanta ai, gashin manzon Allah wuta ba za ta taɓa shi ba. Hakanan duk jinin manzon Allah, har sharifai ma fa ba ƙonewa suke ba. Duk da cewar akwai shubuha da ya kamata mutane su ɗauke, mujarradin ɗan gidan sharifi ya taɓa wuta ta ƙona shi fa ba yana nufin ba sharifi ba ne. Masifar zamani ce ta sa ake haka. Amma a da can sharifai ba sa ƙonewa.
Ba sa ƙonewa. Masifar mutanen yanzu ne ta sa har zai iyu kaga ɗan gidan sharifi ya ƙone. Da mun sani muna yara, idan ana gobara, kafin 'yan kwana-kwana su zo, sharifai ne suke zuwa su kashe wutar, saboda ba sa jin zafi irin yadda muke jin zafi. Kuma har gobe haka ne. Kuma ba hujja ba ne idan kaga sharifi ya taɓa ɗan sharifi ko sharifi wuta ta ƙona ka ce ba sharifi ba ne, ba haka ba ne. Masifar zamani ce ta taɓa shi. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu menene minkum khassa. Kuma har yanzu sharifan da suke da tasawufi da suluki, wallahi wuta ba ta taɓa su. Tsawa ma idan suka yi mata sai ta mutu. Tsawa wallahi, in baka taɓa gani ba, akwai waɗanda suka taɓa gani. Ina gaya ma gaskiya, a kiyaye darajar sharifai. Sannan yake cewa abu na uku shine, akwai wata rana sai wani mutum sai ya tattaro tambayoyi masu tarin yawa tare da manufa akan cewa wa'annan tambayoyin, saboda tsananin zafinsu da kuma yawansu, in dai Imamu Rida alaihi salam, ka fuskanta ko, ya amsa masa wa'annan tambayoyin, to ya yarda cewa Imamu Rida imami ne ma'asumi kuma ɗan manzon Allah ne. Ya taho gidan Imamu Rida. To lokacin da ya zo gidan Imamu Rida, sai taron mutane sun yawa a ƙofar gida, duk mutane suna ta so su shigo a gana da imam. To shine inda aka ƙara nuna masa mu'ujizar, shine sai Imamu Rida ya aiko wani kadiminsa da wata takarda wacce take ɗauke da dukkanin amsoshin tambayar wannan mutumin. Kaga fa tun kafin ya tambayar, shi a gurinsa zai zo ya karanta wayannan tambayoyin, idan an amsa masa su yanda ya kamata, in yi bayani tambaya kaza tana cewa kaza, sai a ce to amsar ta kaza. Kaga sai ce to sai kuma ta biyu kaza da kaza, sai ya karanta ko, sai ta uku ta kaza da kaza da kaza da kaza. An fuskanta ai. Saboda haka sai ya ce ina wanda ya zo da tambayoyi? Sai ce gani. Sai ce to in ga wannan, ce kawo tambayoyin na kai. Ce to dukkanin amsar tambayoyinka da ka zo da su, to suna cikin wannan tambayar, kaje an baka. Allah ya sa an gane abin da ake nufi. Tun kafin ya kai tambayar an bashi amsar. Idan shi ya zo da ƙudurin cewar in an amsa masa zai yarda, to tun kafin ma ya tambayar, to yanzu an bashi amsar kawai. Imami ne ma'asumi ya bashi wannan. Saboda haka wannan mutum ya yi mamaki kuma ya imani akan cewa kuma har wa aqarra bi imamatu, ya yi furuci da cewa lalle wallahi babu wanda zai iya yin wannan abun in ba imami ma'asumi ba, in ba Imamu Rida alaihi salatu wassalam ba. An gane ai. To saboda haka, kamar yadda aka sani, abu na ƙarshe, shi duk abin da ike yi Imamu Rida sai kaga ya ajiye wani asar. Idan ka zo ka kulla masa haka nan, Imamul Hussein alaihi salam, su imamai dama haka ne. Duk wani abu da ka sani ka zo ka yi musu, ka gane ko, duk abin da ka zo ka yi musu na sharri, to kuma wannan abin sai ya zama alkhairi. Akwai abubuwa da dama da yawa. Na sha faɗi cewa dama shi majalisi na imamai irin wannan, inda son samu ne a ce aƙalla an yi zama kamar 10, shine za a ɗauko nukuɗa nukuɗa kaza da kaza da kaza. A taƙaice, daga ƙarshe ya rayuwarsa ta kasance, duk irin waɗannan abubuwan da Mamun ya ga duk ba za su yi ba ma, ƙarshe dai ya kore shi ne ma daga Madina, cewa kawai Imamu Rida ya bar Madina ma gaba ɗaya. To a wannan lokaci Imamu Rida alaihi salam bayan ya zo zai fita daga Madina ɗin, to akwai abubuwa kamar guda biyu na ban mamaki da suka faru. Mutane daga cikin malamai da wasu ma'abota hikima sai suka zo suka taru, sai suka samu Imamu Rida alaihi salatu wassalam, suka ce da shi, ya ɗan manzan Allah, yanzu ka tafi baka karantar da mu wani abu guda ɗaya wanda zai zama na muna tunawa da kai ba, wani hadisi ko da wani kalma ƙwaya ɗaya kafin ka tafi. An fuskanta ai. To shine wannan sanannen hadisin, wato fitacce a gurin 'yan Shi'a. Imamu Rida yake cewa sami'tu abi Musa bin Ja'far, sami'tu abi Ja'far bin Muhammad, Sami'tu abi Muhammad bin Ali, sami'tu abi Ali bin al-Husayn, sami'tu abi al-Husayn bin Ali, sami'tu abi amirul mu'minina Ali bin Abi Talib, sami'tu Rasulillahi, sami'tu Jabra'ilu yaqulu, sami'tu Allahu azza wa jalla yaqul, la ilaha illa Allahu hisni, faman dakhala hisni amina min azabi. Yake cewa na ji babana wani, na ji babana wani ya ce, na ji babana wani, na ji, har aka zo kan manzon Allah, har aka zo kan mala'ika Jibrilu, har aka zo kan Allah. Malamai suka ce wannan hadisin inda za ka rubuta wa mutumin da ya haukace ka bashi ya sha, sai ya warke. Idan mutum ba shi da lafiya, ka kawo mar wannan isnadin, domin wannan isnadin duk duniya babu isnadin hadisi irin wannan hadisin dai da ya fara tun daga kan ma'asumi har zuwa mala'ika Jibril har zuwa ga Allah, babu wani wanda ba ma'asumi ba. Cewa wannan isnadin shi kansa idan da za ka rubuta wa marar lafiya, kowace irin rahin lafiya ce, mutum ya sha da ikilasi, wallahi sai ya warke. Wannan hadisin sananne ne a gurin 'yan Shi'a. An gane ai. Gab da zai fita Madina, Imamu Rida ai ya dasa wata bishiya a gefen wani gida, ya dasa wata bishiya. Wannan bishiyar ta kama, da ta kama a shekara ɗaya ta girma, ta kama yaya. Mutane suka yi ta mamaki, kai kaga bishiya, kai a shekara ɗaya an gina bishiya ta girma kuma ta kama ‘ya'ya, gashi har ta fara ‘ya'ya. To sai wani ya gwada shan ‘ya'yan itatuwar. Idan baka da lafiya kana kwance ba a tayar, sai a tayar da kai, sai a kwantar da kai, shikenan sai da ka sha wannan bishiyar da Imamu Rida ya dasa ya tafi Khurasan ko ya sha wannan, shikenan sai ya abin nan, sai ya warke. In kana tare da wata matsala, kawai idan ka zo wajen wannan bishiyar sai ka sami ijaba. Idan ko menene, sai ya zama dai an gudu dai ba a tsira ba, an kore shi, amma ga wani asar, ga wani asar, duk wani abu da ya faru haka dai, haka dai, haka dai, abubuwa irin wayannan da yake faruwa. To saboda haka Imamu Rida alaihi salatu wassalam ya kasance wato shi babi ne na ijaba da abubuwa na ban mamaki. Ba za mu tsawaita ba. Wayanda suka shirya wannan majalisi, Ubangiji Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Dukkanin bukatunmu Allah ya biya mana, marasa lafiyarmu Allah ya ba su lafiya, duk waɗanda muka rarrasa Ubangiji Allah ya gafarta musu, Allah ya ba mu taimako da lamuni da arziki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna jaddada godiyar mu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya raya mu ya nuna mana wannan rana, kamar yadda sanarwa ta gabata cewa idan Allah ya nuna mana yau za mu zauna a wannan majalisi domin raya munasaba ta miladin ɗaya daga cikin aimatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam guda 12, wato imami na takwas, Imamu Ali Rida alaihi salam, wanda aka haifa kamar yadda bayani ya gabata a ranar 11 ga wannan wata na Zulƙida. Ga shi Allah ta'ala ya nuna mana kuma mun zauna muna raya wannan munasaba mai albarka. Babu shakka wannan ba ƙaramin abin godiya ba ne bisa taufiki da kuma wato nasara da Allah subhanahu ta'ala ya bamu wajen amsa wato umarni na shi kansa imamin da muka zauna domin sa, shine Imam Ali Rida alaihi salam, da yake cewa ahyu amrana rahimallahu man ahya amrana, wato ku raya al'amuranmu domin Allah ya ji kan wanda ya raya al'amuranmu. An ce an tambaye Imam Ali Rida akan cewa to menene ma'anar mu raya al'amuran ku, kuma ya za mu raya al'amuran ku? To shine yake cewa ku sanar da mutane wato matsayinmu, ilimin mukanmu.
Domin babu makawa idan mutane suka san mu, to za su bi mu. To kaga wannan wani nauyi ne wanda ya rataya a wuyan dukkanin wanda ya san irin wannan ilimi din kuma ya sanar da al'umma. Wannan ya kawo ni gabar da watakila daga ita ma in yi abin nan, ayi addu'a, saboda na san akwai zafi, ga dare yayi, ga kuma an zaune. Ina so in wajahar da 'yan uwa akan sanarwar da aka yi, misali tun kafin ma a fara jawabi daga ɗan uwa Abdullah Yusuf, cewa akwai tsari na musamman da aka yi a wannan shekarar a wannan gari namu mai albarka akan abin da ya shafi wato munasaba da zan iya cewa ita ce wacce kuma take gabato mu, wacce take gaba gare mu, ta isar da saƙon Gadir. An fahimta? Wanda yake Gadir shine wato ƙashin baya na wannan tafiya ta mazhabin Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, wanda idan ba mu manta ba, a farkon lokacin da jagoran wannan harka Maulan Musa Ibrahim Zakzaki, Allah ta'ala ya kara masa lafiya, ya yi wani dogon jawabi wanda ya shafi al'amarin Gadir. To babu shakka a wannan lokaci musamman Wahabiyawa da makiya iyalan gidan manzon Allah sun ce shikenan, malam ya buɗe aiki. In ta ɗauro daga wannan lokacin kuma za ta kwarara cikin al'amarin shi'anci a ƙasar nan. Kuma me aka gani? Hakan ne ko? Tun daga wannan lokacin da malam ya wannan doguwar huɗuba din, ya wannan dogon jawabin akan abin da ya shafi al'amarin Gadir, sai ya zama ya ɓare ɓawo na abubuwan da aka daɗe ana ɓoyewa da abin da ya shafi al'amarin shi'anci a ƙasar nan. To babu shakka mu gode wa Allah subhanahu wataala da irin wannan ni'ima da ya mana. Kuma wannan tsarin wato wani tsari ne kyakkyawa wanda kuma in Allah ya yarda in aka bi shi za a samu kyakkyawan natija da kuma kyakkyawan nasara. Kamar da Abdullahi yake cewa wannan haƙƙi ne da ya rataya a wuyan ku, ko ba mustahabbi ba ne, wajibi ne, ko ba ka ba? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abin da yake cewa a wannan filin na Gadir, fal yuballighul shahid al-ghaib, wato wanda yake nan ya sanar da wanda baya nan. Ba manzon Allah yana nufin a'a kawai wannan umarnin ya keɓanta da waɗanda suke wannan gurin ba ne, tunda mu muna gurin a lokacin ba ma wajen, amma ba mu ji ba. To haƙƙi ne akan mu sanar da wanda ba su sani ba. An fahimta? To kuma alhamdulillahi wannan usulubi ko kuma salon da aka ɗauka na cewa za a yi wannan lamari ne a bayyane kamar yadda aka yi lamarin maulidin Saida Khadijatu, Saida Fatima salamullahi alaiha a bayyane, to wannan ba ƙaramin sauke nauyi ba ne. Daman dai alhamdulillahi wannan ɗan zagaye da ake yi a cikin gari yana janwo hankalin mutane, kuma alal aƙalla ana ankarar da mutane akan cewa to menene ya faru a daidai wannan lokacin da kuma daidai wannan ranar. To kuma ga wani salon, na tabbata ba mamaki wanda bai samu ya ga wannan muzaharar ba, da daddare kuma zai zo ya ji jawabi, ko ba ka ba? To ina so in ja hankalinmu kamar yadda aka yi wannan tsarin na cewa an kasa 'yan uwa ne nau'i nau'i. Misali akwai 'yan uwa mazaje wanda su ne rumfashi a shirgi, wato iyaye kenan, su sai a matasa suka dubi yanayinsu sai suka yanka musu sandan daidai da tsawonsu. An fahimta? To ya kamata a ce kowa kowa daga cikin iyaye to yayi ƙoƙari ya ga cewa ya ba da kamala akan abin da aka nema daga gare shi ɗin nan. Haka nan su kuma matasa, tunda su matasa daman babu wani, ko ba ka ba, babu wani wadataccen nauyi a ka, su ma aka dan yanka musu abin da ba zai fi ƙarfin su ba insha Allah. To za ka su ma su yi ƙoƙari su yi haka. Sannan kuma har zuwa dai ƴan uwa mata manya, iyaye da kuma matasa da kuma ƴan ƙananan yara su ma insha Allah. Kamar da Malam Abdullahi yake cewa to ya kamata ya kasance kowa arzikinsa ya shiga cikin wannan wato zubin na abin da ake so a isar na alkhairi a wannan shekara din a wannan gari na mai albarka. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. In na koma akan abin da ya shafi abin da aka yi magana a kansa yau, shine wato al'amarin Imam Ali Rida alaihi salam. Za mu ga cewa duk imami da muka zauna magana a kansa sai ka ji wata hususiya wadda ya kamata ka ɗauka ka koya daga gare ta domin ɗabbaka ta da kuma yin aiki da ita a rayuwarka. Idan mun duba za mu ga cewa a cikin wannan jawabin da aka yi mana na yanzu, Imam Rida alaihi salam ya sha wahala A zamaninsa, musamman na irin abubuwan da ya ringa fuskanta daga shi wannan azzalumin sarki Mamun wanda suke zamani da shi. An fahimta? Ya ishe misali irin shubuhohin da shi sarki Ma'amun ya ringa ƙoƙarin tabbatarwa a cikin wannan addini namu, da kuma yadda shi Imamu Rida alaihi salam ya ringa ƙoƙarin tunkuɗe waɗannan shubuhohi ga al'umma. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Kuma kamar yadda shi Imamu Rida ɗin yake cewa haƙƙi ne a kanmu mu isar da saƙon gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin al'umma, kuma mu zama kyawawan jakadun su iyalan gidan manzon Allah a cikin al'umma da muke rayu. Wannan haƙƙi ne a kanmu. To kuma yaya za mu zama kyawawan jakadu na iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam face mun kyautata ɗabi'unmu, mun kyautata mu'amalolinmu a cikin al'umma da muke rayu? Babu shakka wannan yana da gayar muhimmanci. Mu tausaya wa junanmu, mu kyautata ɗabi'unmu, mu kyautata mu'amalolinmu, ta da ko me za a ce a kanmu sai dai a faɗe shi bisa zalunci. An fahimta? Amma dai ba wai saboda ana da wata hujja ba. Wannan yana da gayar muhimmanci. Saboda haka Allah ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da wato ɗabi'o'i da kuma halaye na wayannan bayin Allah a'immatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, da muke zama mu yi dirasa akan rayuwarsu da halayensu da ɗabi'unsu, domin ya kasance mun ɗabbaƙa su a rayuwarmu, ta yadda zai zama waɗanda ma muke tare da su a rayuwa za su kwafa daga gare mu, don alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan yan uwa namu da suka tsayu kai da fata wajen ganin cewa irin waɗannan abubuwa ba su wuce mu ba, muna fata Allah ta'ala ya musu albarka, ya saka musu da alkhairi, ya tsawaita rayuwarsu don alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dukkan wanda suke ba da gudunmawa ta kowace fuska, ta fuskacin karantarwar ne, ta fuskacin abin da ya shafi ba da infaƙin abin da za a yi amfani da shi wajen ganin cewa wannan abin ya tabbata, da kuma dai halartar ma, Allah ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi dan alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma kamar yadda sanarwa ta gabata, kafin kai ga sanarwa din, akwai wata 'yar uwa da ta kawo wato gudunmawa ta tabarma a wannan makaranta tamu mai albarka bisa roƙon addu'a ga mahaifinta. Muna fata Allah ta'ala ya gafarta masa, ya kai rahama kabarinsa da iyayen baki ɗaya dan alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saka a wannan gurin in za a yi addu'a a sanya shi a cikin addu'a, sannan kuma a ɗaiɗaiku mu sanya shi a cikin addu'a, kamar inda wannan ya tasa ta faranta zukatanmu a wannan makaranta da kawo wannan abin shimfiɗa. Allah ta'ala ya sa ma damar tabarman nan tana amfani a makarantar nan, ma damar mahaifinta yana ci gaba da amfana da alkhairin da ta dasa masa wannan makaranta dan alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da wannan nake cewa wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.